Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
I am in the person of Farida Ismail, a JHS2 student of the Great Al Ummah Islamic School of Ejura. I would like to advise our parents from the little I have here with me in Hausa language. Iyayenmu maza da mata, ina yi muku gaisuwa da fatan alkhairi. Ga wata nasiha daga gare ni zuwa gare ku. Allah ya da ni da ku albarka. Iyayena, ku san cewa amanar Allah muke gare ku. Ku makiyaya ne wanda Allah zai tambaye ku dangane da abin kiwar ku a ranar gobe kiyama. Tarbiyyar wasu iyaye ga yaya na wannan zamani ya balakuce. Ta ya za samu da na gari bayan iyayensa sun shagaltu da Facebook, WhatsApp da sauransu, ba su da lokaci kula da tarbiyyansa? Ta ya za samu da na gari bayan iyayensa kullum kiɗa da waƙa suke kunna masa tare da ƙyale shi yana koyon waƙa da rawa? Ta ya za samu da na gari bayan iyayensa kullum film ne suke kunna masa da sauran tashoshi na barna, ba za ka same su suna kunna mishi tashoshi na addini ba? Ta ya za samu da na gari bayan iyayensa ba sa zama suna ba shi tarihin sahabbai da magabatan ƙwarai? Ta ya za samu da na gari bayan iyayensa ba sa ƙoƙarin fahimtar da shi hukunce-hukuncen addininsa? Sai iyaye sun gyara, sannan yaya za su gyara. Al'umma ta zama mai nagarta. Na gode.